من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
باب عقد الثياب وشدها.
Babin bayanin suna ɗaure tufafi a dokin wuya idan ya kasance zani ne, kuma a ɗaure shi tamau inda idan yana sallah ba zai kubuce ya kwance ba.
ومن ضم إليه ثوبه إذا خاف أن تنكشف عورته.
Da kuma bayanin halaccin wanda ya tattare tufafinsa ya riƙe don gudun kada tsiraicinsa ya bayyana, saboda jiya mun kan karanta cewa mutum ya saki tufafinsa ya yi sujada. To idan ya zama wato kuntatacce ne, ba shi da girma sosai, idan ya sake ma yana sallamewa ya kubuce, to wannan babu laifi ya riƙe shi ko kuma ya ɗaure shi tamo a jikinsa ko a ƙugunsa ko kuma dai inda zai ɗaure inda ba zai kubuce masa ba.
حدثنا محمد بن كثير قال أخبرنا سفيان عن أبي حازم عن سهل بن سعد قال: كان الناس يصلون مع النبي صلى الله عليه وسلم.
Mutane sun kasance suna yin sallah tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama.
وهم عاقدوا أزرهم من الصغر على رقابهم.
Suna ɗaure da zannuwansu saboda ƙunci a wuyayensu.
فقيل للناس: لا ترفعن رؤوسكن حتى يستوي الرجال جلوسا.
Sai aka ce da mata, kada wacce ta ɗago kanta, kada ku ɗago kawo kanku har sai kun tabbata da cewa maza sun daidaita a zaune.
باب لا يكف شعرا.
Wannan babi kenan da yake bayanin hani wanda Allah ya bashi gashi mai yawa, to kada ya ɗaure shi ya tuke shi don kada ya zo, ya ƙyale shi ma ya zubo ya sujada.
حدثنا أبو النعمان قال حدثنا حماد وهو ابن زيد عن عمرو بن دينار عن طاووس عن ابن عباس قال:
An ruwaito daga Abdullahi bin Abbasin ya ce:
أمر النبي صلى الله عليه وسلم أن يسجد على سبعة أعظم.
An umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya sujada akan ƙasusuwa bakwai.
ولا يكف ثوبه ولا شعره.
Kuma kada ya kame tufafinsa ko gashin kansa.
باب لا يكف ثوبه في الصلاة.
Wannan babu kenan da yake bayanin hani kada mai sallah ya tattare tufafinsa ya riƙe idan yana sallah, idan ya kasance mayalwaci ne. Shi ma inda ya sujadar so ake shi ma tufafin nasa ya ƙyale shi ya sujada ga ubangijinsa.
نعم. حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا أبو عوانة عن عمرو عن طاووس عن ابن عباس رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
An ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce:
أمرت أن أسجد على سبعة على سبعة.
An umarce ni da na yi sajada akan ƙasusuwa bakwai.
لا أكف شعرا ولا ثوبا.
Kuma kada na kame gashin kaina ko kuma tufafina.
باب التسبيح والدعاء في السجود.
Babin bayanin sunan yin tasbih a cikin sujada da kuma yin addu'a a sujada.
نعم. حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن سفيان قال حدثني منصور عن مسلم عن مسروق عن عائشة رضي الله عنها أنها قالت:
An ruwaito daga Nana Aisha, Allah ya dagare ta, hakika ita ta faɗa:
كان النبي صلى الله عليه وسلم يكثر أن يقول في ركوعه وسجوده:
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance ina yawaita faɗa a cikin ruku'unsa da sujada tasa:
سبحانك اللهم ربنا وبحمدك.
Sarki ya tabbata gare ka, ya Ubangijinmu, muna haɗa da godiya gare ka.
اللهم اغفر لي.
Ya Allah, kai gafara gare ni.
يتأول القرآن.
Yana bin umarnin da Alƙur'ani ya yi masa.
نعم. باب المكسب.
Fasabbi bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Kuma da ƙarshe da aka sauka da fasabbi bismi rabbikal azim, To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, to ku sa wannan a cikin ruku'unku, shine ake cewa subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Da kuma Allah madaukakin sarki ya saukar da sabbi hism rabbikal ala, sai ce to wannan kuma ku sa ta a cikin sujadarku, shine ake cewa subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Kuma daman ita addu'a a sujada mahalli ne na istijaba. Duk abin da bawan Allah ya roƙi Allah a wannan lokacin, to Allah gaggawa amsa masa shi yake. Bayan an yi tasbihin daga uku abin da ya haura gwargwadon bakin iko yadda ka samu nutsuwa, to kuma ana so ka yi wa kanka addu'a, ka wa ‘ya'yayanka da jikokin da iyayenka addu'a, ka yi wa bayan Allah addu'a, saboda muhalli ne na istijaba.
نعم. باب المكث بين السجدتين.
Wannan babi kenan da yake bayanin zama a tsakanin sajada biyu. Mutum ya yi sajada ta farko zai zauna kuma ya sake yin wata sujadar.
نعم. حدثنا أبو النعمان قال حدثنا حماد عن أيوب عن أبي قلابة أن مالك بن الحويرث قال قال لأصحابه.
Hakika Malik bin Huwairis ya ce da mutanensa:
ألا أنبئكم صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم؟
Shin bana faɗakar da ku irin sallah Annabi sallallahu alaihi wasallama ba?
قال وذاك في غير حين صلاة.
Ya ce wannan kuma ya faru ne ba a lokacin sallah ba, wato saboda ilmantarwa ya nuna musu a aikace yanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yin sallah.
فقام ثم ركع.
Sai ya miƙe kyamun, sannan ya yi ruku'u.
فكبر.
Sai ya kabbara.
ثم رفع رأسه.
Sannan ya ɗago kansa.
فقام هنية.
Ya tsaya ɗan lokaci ƙanƙani.
ثم سجد.
Sannan ya taɓa ya sujada.
ثم رفع رأسه هنية.
Sannan ya ɗago kansa ya zauna ɗan lokaci ƙanƙani.
فصلى صلاة عمرو بن سلمة شيخنا هذا.
Sai mana sallah irin sallar wannan dattijan namu Salamatu, Amr bin Salamata.
قال أيوب كان يفعل شيئا لم أرهم يفعلونه.
Ayyubu ya ce na ga yana aikata wani abu a cikin sallar tasa wanda su ban gansu suna aikata shi ba.
كان يقعد في الثالثة والرابعة.
Ya kasance yana zama a raka ta uku ko kuma raka'a ta huɗu ko kuma da raka'a ta huɗu.
قال فأتينا النبي صلى الله عليه وسلم.
Ya ce sai muka je wa Annabi sallallahu alaihi wasallama.
فأقمنا عنده.
Muka zauna a gurinsa.
فقال لو رجعتم إلى أهليكم.
Ya ce ina ma ko kuma ko za ku koma wajen iyalin naku, yau kwanan ku 20 ko ma da ɗan ɗoriya, ko kuna so ku koma gida.
صلوا صلاة كذا في حين كذا.
Ku yi sallah kaza a lokaci kaza.
صلوا صلاة كذا في حين كذا.
Ku yi sallah kaza a lokaci kaza.
فإذا حضرت الصلاة
Idan lokacin sallah ya yi,
فليؤذن أحدكم.
To lallai ɗayan ku ya muku kiran sallah.
وليؤمكم أكبركم.
Kuma wanda ya fi ku ilimi ya yi muku limanci. Kuma idan ya zama ya haɗa da girman shekarun ga ilimin, to sai ya zama ga girman shekaru kuma ga ilimi.
نعم. حدثنا محمد بن عبد الرحيم قال حدثنا أبو أحمد محمد بن عبد الله الزبيري قال حدثنا مسعر عن الحكم عن عبد الرحمن بن أبي ليلى عن البراء قال.
An rawaito daga Bara bin Azibin, Allah ya da a gare shi, ya ce:
كان سجود النبي صلى الله عليه وسلم وركوعه.
Zaman manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sujadan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da ruku'unsa sun kasance.
وقعوده بين السجدتين قريبا من السواء.
Da kuma zaman da yake tsakanin sajada biyu kusan daidai da daidai suke lokacin da yake ɗauka.
نعم. حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا حماد بن زيد عن ثابت عن انس قال إني لا آلو أن أصلي بكم كما رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يصلي بنا.
Hakika ni ba zan takaita muku ba nuna muku yanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance ina mana sallah.
قال ثابت.
Sabit ya ce:
كان أنس يصنع شيئا لم أركم تصنعونه.
Anas bin Malikin ya kasance yana aikata wani abu wanda ku ban ganku kuna aikata shi ba.
كان إذا رفع رأسه من الركوع.
Ya kasance idan ya ɗago kansa daga ruku'u,
قام حتى يقول القائل قد نسي.
Sai ya tsaya kyam har mai faɗa ya ce ko kuma mance me zai yi a nan gaba ya yi.
وبين السجدتين حتى يقول القائل قد نسي.
Kuma yana zama a tsakanin sajada biyu ya ɗauki lokaci har kuma mai faɗa ko ya ce ko ya mance me zai yi ne a gaba.
باب لا يفترش ذراعيه في السجود.
Wannan babi kenan da yake bayanin hani kada mai sallah ya cimbaɗa damatsansa a ƙasa kamar yadda kare yake yi.
نعم. وقال أبو حميد: سجد النبي صلى الله عليه وسلم.
Abu Humaidin ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi sujada.
ووضع يديه غير مفترش.
Kuma ya sanya tafukan hannayensa ya zama damatsan nasa ba shimfiɗa su yi a ƙasa ba.
ولا قابضهما.
Kuma ba danƙe su yayi ya haɗa su da kuyaɓinsa ba, ya ɗan buɗa wato damatsan nasa.
حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة قال سمعت قتادة عن أنس بن مالك عن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
An ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce:
اعتدلوا في السجود.
Ku daidaita cikin sujada.
ولا يبسط أحدكم ذراعيه بساط الكلب.
Kada ɗayanku ya zama ya shimfiɗa damatsansa a ƙasa kamar yadda kare yake yi. So ake ya ɗaga hannayen nasa. Kuma idan ya zama babu makawa ba zai iya buɗa su ba, to sai ya zama ya ɗora su akan cinyoyinsa ko kuma akan gwiwoyinsa.
نعم. باب من استوى قائدا في وتر من صلاته.
Babin bayanin wanda ya daidaita a zaune a lokacin da yake yin mara a cikin sallarsa.
ثم نهض.
Sannan ya yunkura ya miƙe.
حدثنا محمد بن الصباح قال أخبرنا هشيم قال أخبرنا خالد الحذاء عن أبي قلابة قال أخبرنا مالك بن الهويرث الليثي أنه رأى النبي صلى الله عليه وسلم يصلي.
Hakika Malik bin al-Huwairis Allaisi ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yin sallah.
فإذا كان في وتر من صلاته.
Idan ya kasance mara a cikin sallah ta sa,
لم ينهض حتى يستوي قائدا.
Baya yunkura ya miƙe har sai ya daidaita a zaune.
نعم. باب كيف يعتمد على الأرض إذا قام من الركعة.
Wannan babi kenan da yake bayani kaka mai sallah yake dogara ya yi kyam a cikin sallah tasa idan ya kasance idan zai miƙe daga wannan ruku'in da yi ko kuma raka'a da yi ko sujada da yi.
نعم. حدثنا معلى بن أسد قال حدثنا وهيب عن أيوب عن أبي قلابة قال جاءنا مالك بن الحويرث.
Malik bin Huwairis ya zo mana.
فصلى بنا في مسجدنا هذا.
Sai ya mana limancin sallah a wannan masallacin namu.
فقال إني لأصلي بكم.
Ya ce hakika ni lallai zan yi muku sallah.
وما أريد الصلاة.
Amma ba nufin ina nufin zan yi sallah ba ne.
ولكن أريد أن أريكم كيف رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يصلي.
Sai dai ina so in nuna muku kaka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana yin sallah.
قال أيوب.
Ayyubu ya ce,
وقلت لأبي قلابة.
Sai na ce ga Abi Kilabata.
وكيف كان صلاته؟
Kaka sallar tasa take?
قال مثل صلاة شيخنا هذا.
Ya ce irin yanda wannan dattijan namu yake yin sallah.
يعني عمرو بن سلمة.
Yana nufin Amar bin Salimata.
قال أيوب.
Ayyubu ya ce,
وكان ذلك الشيخ يتم التكبير.
Wannan dattijan ya kasance ina cika Allahu Akbar.
وإذا رفع رأسه عن السجدة الثانية جلس.
Kuma idan ya zai tashi daga zaman tahiya da i na raka'a biyu, to sai yakan ɗan zauna.
واعتمد على الأرض.
Sai ya dogara ƙasa.
ثم قام.
Sannan kuma ya miƙe. Duka wannan dai zaman hutu an yi bayaninsa cewa ga wanda yake larura shi ne yake yinsa, ko mara lafiya ko tsoho, amma mai ƙarfi ba shi da buƙatar ya zauna ya huta.
باب يكبر وهو ينهض من السجدتين.
Wannan babi kenan da yake bayanin mai sallah ina yin ƙurewa, ina yin ƙura ya miƙe daga sajada biyu.
وكان ابن الزبير يكبر في نهضته.
Abdullahi bin Zubair ya kasance ina yin ƙurawa tare da cewa Allahu Akbar. So ake duk motsa kabar da za ka yi a cikin sallah ya zama tare kake yin su da kabbara ɗin.
نعم. حدثنا ابن صالح قال حدثنا فليح بن سليمان عن سعيد بن الحارث قال صلى لنا أبو سعيد.
Abu Sa'idin ya mana limancin sallah.
فجهر بالتكبير حين رفع رأسه من السجود.
Sai ya bayyana da kabbara lokacin da ya ɗago daga sujada, ya ce Allahu Akbar.
وحين سجد.
Da kuma lokacin da zai sake yin sujada.
وحين رفع.
Da kuma lokacin da ya ɗago.
وحين قام من الركعتين.
Da kuma lokacin da ya miƙe daga raka'a biyu.
وقال هكذا رأيت النبي صلى الله عليه وسلم.
Ya ce haka na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana aikatawa.
حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا حماد بن زيد قال حدثنا غيلان بن جرير عن مطرف قال صليت أنا وإمران صلاة خلف علي بن أبي طالب رضي الله عنه.
Ya ce na yi sallah a bayan Sayyidina Ali bin Abi Ɗalibin, ni da Imran bin Husayn, Allah ya dagare su.
فكان إذا سجد كبر.
Sayyidina Ali ya kasance idan zai sujada sai ya kabbara.
وإذا رفع كبر.
Idan ya ɗago daga sujada sai ya kabbara.
وإذا نهض من الركعتين كبر.
Idan kuma ya yunƙura zai miƙe daga raka'o'i guda biyu bayan ya yi zaman tayya, sai ya ce Allahu Akbar.
فلما سلم.
Yayin da Sayyidina Ali ya sallama,
أخذ عمران بيدي.
Sai Imran bin Hussein ya kama hannuna.
فقال لقد صلى بنا هذا صلاة محمد صلى الله عليه وسلم.
Ya ce wallahi lallai wannan yi mana sallah irin yin sallah annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama.
أو قال لقد ذكرني هذا صلاة محمد صلى الله عليه وسلم.
Ko kuma ya ce wallahi lallai hakika wannan ya tuna min sallan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
باب سنة الجلوس في التشهد.
Wannan babi kenan da yake bayanin zaman tahiya ta wato a raka'a ta biyu.
وكانت أم الدرداء تجلس في صلاتها جلسة الرجل.
Ummul Darda'i ta kasance tana zama a sallata irin yanda maza suke zama.
وكانت فقيهة.
Kuma ta kasance ita malama ce. Ita wannan tabi'iya ce. Wato ba waccan sahabiya da muka sani ba.
نعم. حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن عبد الرحمن بن القاسم عن عبد الله بن عبد الله أنه أخبره أنه كان يرى عبد الله بن عمر رضي الله عنهما يتربع في الصلاة.
Hakika shi ya ga Abdullahi bin Umar, Allah ya dagare shi, yana yin zaman harɗe a cikin sallarsa.
إذا جلس.
Idan zai zauna.
ففعلته.
Ya ce shi ma da ya ga, tunda ya ga haka yake yi, ya ce shi ma bara yi irin wannan zaman na harɗe.
نعم. وأنا يومئذ حديث السن.
Ya ce a wannan lokaci ina da ƙananan shekaru.
فنهاني عبد الله بن عمر.
Sai Abdullahi bin Umar ya hana ni. Ka gani ashe sallah wato mataki-mataki ne kenan. Shine irin wancan zama na hoto ɗin da ake kafin a yunkura. Shi wannan saurayi ne mai ƙananan shekaru. Shi kuma a lokacin Abdullahi bin Umar, Allah ya da gare shi, kuma girma ya kama shi, ba zai iya yin zama a sallah irin zaman da samari suke yi ba. To haka ce ma irin wancan zaman ike. Saurayi ba zai yi zaman da dattijai ko marasa lafiya suke yi ba. Kowanne mataki-mataki ne.
وقال إنما سنة الصلاة أن تنصب رجلك اليمنى.
Ya ce amma hakikar sunna zaman sallah shine ka kafa kafa ta dama idan ka zauna.
وتثني اليسرى.
Kuma ka tankwasa kafa ka tago, ya zama ka zauna kan kafa ka tago, kuma ka kafe babban ɗan yatsan kafa na dama.
نعم. وقلت إنك تفعل ذلك.
Sai na ce da shi ai kai kana irin wannan zaman na harɗe.
فقال إن رجلي لا تحملاني.
Ya ce ai hakika ƙafafuwa na yanzu na yi nauyin da ba za su iya ɗauka na ba, shi yasa kaga ina yin wannan harɗan.
حدثنا ابن بكير قال حدثنا الليث عن خالد عن سعيد عن محمد بن عمرو بن حلحلة عن محمد بن عمرو بن عطاء. وحدثنا الليث عن يزيد بن أبي حبيب ويزيد بن محمد عن محمد بن عمرو بن حلحلة عن محمد بن عمرو بن عطاء أنه كان جالسا مع نفر من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم.
Hakika shi ya kasance a zaune tare ɗansu jama'a daga cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
فذكرنا صلاة النبي صلى الله عليه وسلم.
Sai muka ambaci sallan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
فقال أبو حميد الساعدي.
Sai Abu Humaidin Sa'idi ya ce,
أنا كنت أحفظكم لصلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Ni ne na fi ku kiyaye irin sallan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
رأيته إذا كبر جعل يديه حذاء منكبيه.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kasance idan ya kabbara harama yana sanya hannayensa daidai da kafaɗinsa.
وإذا ركع أمكن يديه من ركبتيه.
Idan kuma ya ruku'u sai ya kafa tafuka hannayensa a gwiwoyinsa, ya kama gwiwoyin hannun, wato ya kama gwiwoyinsa da hannayensa.
ثم حصر ظهره.
Sannan ya daidaita bayansa.
فإذا رفع رأسه استوى.
Idan kuma ya ɗago kansa sai ya daidaita a tsaye.
حتى يعود كل قفار مكانه فقار مكانه.
Har sai kowane ƙiririn baya ya koma yanda yake ko kuma inda yake.
نعم.
Shine dai an yi bayanin wannan ƙiririn baya, shine wannan ƙashi wanda yake a jere ya taho tun daga ƙeya ya dire a ƙugu, wanda laka take a cikinsa, shine ake cewa ƙiririn baya.
فإذا سجد وضع يديه غير مفترش ولا قابضهما.
Idan kuma ya sujada sai ya ajiye hannunsa, amma ba shimfiɗe su yake a ƙasa da matsan nasa ba, kuma ba ɗan kwara su yake a jikin cikinsa ba, wato a kuyaɓinsa ba.
واستقبل بأطراف أصابع رجليه القبلة.
Kuma ya fuskanci alƙibla da gefen yatsun ƙafafuwansa, inda na yatsun dama suka kalli alƙibla, to haka su ma yatsun ƙafa ake so su ma su kalli alƙibla. Duka gaɓoɓi da suke jikin ɗan adam su ma sujada suke ga Ubangiji. Shi sa ake so idan mutum zai sa tafin hannun nasa a ƙasa, to ya tabbatar da cewa ya yi saitinsu daidai da alƙibla, kada dama tana kallon wancan ɓangare, hagu tana kallon wancan ɓangare, ya saita su daidai da alƙibla.
فإذا جلس فإذا جلس في الركعتين.
Idan kuma ya zauna a raka ta biyu,
جلس على رجله اليسرى.
Sai ya zauna akan ƙafarsa ta hagu.
ونصب اليمنى.
Kuma ya kafa ƙafarsa ta dama, babban ɗan yatsan ƙafarsa na dama.
وإذا جلس في الركعة الآخرة.
Idan kuma ya zauna a raka ƙarshe,
قدم رجله اليسرى.
Sai ya fara gabatar da zaunar da ƙafarsa ta hagu.
ونصب الأخرى.
Kuma ta daman sai ya zama ya kafa ta, ya kafa babban ɗan yatsansa wato a kai, a kan ƙasa.
نعم، وقعد على مقعدته.
Kuma sai ya zauna a mazaunarsa.
وسمع الليث يزيد بن أبي حبيب ويزيد بن محمد بن عمرو بن حلحلة وابن حلحلة من ابن عطاء. وقال أبو صالح عن الليث كل فقار. وقال ابن المبارك عن يحيى بن أيوب قال حدثني يزيد بن أبي حبيب أن محمد بن عمرو حدثه كل فقار. باب
Wato kowanne ɗaya ne, ma'ana ɗaya ce, ko ƙafarin ko faƙarin, duk ma'anarsa ƙiririn baya.
نعم. باب من لم ير التشهد الأول واجبا.
Wannan babi kenan da yake bayanin wanda ke ganin cewa zaman tahiyya farko ba wajibi ba ne.
لأن النبي صلى الله عليه وسلم قام من الركعتين ولم يرجع.
Saboda hakika Annabi sallallahu alaihi wasallama ya miƙe daga raka'a biyu, maimakon ya zauna ya zaman tahiya sai bai zauna ba sai ya miƙe.
Kuma da ya miƙe ɗin bai dawo ya zauna ba, dan da wajibi ne to sai da ya dawo ya zauna. Shi sa yawanci ake so a dinga faɗakarwa, idan liman ya zama ya yi rafkanuwa raka'a biyu, maimakon ya zauna zaman tahiya sai ya rafkana sai ya miƙe ya tafi raka'a ta uku, bai yi zaman tahiya ba, to masu bin sa sallah ba za su yi masa tasbihi don ya dawo ya zauna ba, saboda miƙewar da yi farilla ne. Wannan shi kuma zama na tahiya sunna ne, ba zai baro farilla kuma ya dawo kan sunna ba. Alaƙalla dai ko da ma bai ma dai kamata su yi masa tasbihin ba, don sai su ruɗa shi. Sai a bari sai in ya idar da sallah sai a gaya masa ba a yi zaman tahiya na farko ba.
حدثنا أبو اليماني قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال حدثني عبد الرحمن بن هرمز مولى بني عبد المطلب، وقال مرة مولى ربيعة بن الحارث، أن عبد الله بن بحينة وهو من أزد شنوءة وهو حليف لبني عبد مناف وكان من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم.
Ya kasance daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama.
أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى بهم الظهر.
Hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi musu limancin sallah a zuhur.
فقام في الركعتين الأوليين.
Sai ya miƙe a raka'o'in biyu na farko maimakon ya zauna zaman tahiya.
ولم يجلس.
Bai zauna ba.
فقام الناس معه.
Sai mutane sahabbansa suka miƙe tare da shi.
حتى إذا قضى الصلاة.
Har yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya idar da sallah.
وانتظر الناس تسليمه.
Mutane suka saurari sallama tasa.
كبر وهو جالس.
Sai ya kabbara yana zaune.
فسجد سجدتين قبل أن يسلم.
Sai sajada sajada biyu tun gabanin ya yi sallama.
ثم سلم.
Sannan ya yi sallama.
باب التشهد في الأولى.
Babin bayanin sunnan tayyar farko.
حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا بكر عن جعفر بن ربيعة عن الأعرج عن عبد الله بن مالك بن بحينة قال صلى بنا رسول الله صلى الله عليه وسلم الظهر.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi mana limancin sallah a zuhur.
فقام وعليه جلوس.
Sai ya miƙe alhali zama zai zaman tayya ta farko.
نعم، فلما كان في آخر صلاته.
Yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance a ƙarshen sallarsa.
سجد سجدتين وهو جالس.
Sai sajada sajada bi yana zaune.
باب التشهد في الآخرة.
Babin bayanin sunna tayyar, wato zaman tayya na ƙarshe, raka'a ƙarshe.
نعم، حدثنا أبو نعيم قال حدثنا الأعمش عن شقيق بن سلمة قال قال عبد الله كنا إذا صلينا خلف النبي صلى الله عليه وسلم.
Mun kasance idan muna sallah a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
قلنا السلام على جبريل وميكائيل.
Sai mu ce aminci ya tabbata ga mala'ika Jibrilu da mala'ika Mika'ilu.
السلام على فلان وفلان.
Sannan kuma sai su kuma ci gaba da kama suna, aminci ya tabbata ga wane da wane.
فالتفت إلينا رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya juyo gare mu.
وقال إن الله هو السلام.
Ya ce haƙiƙa Allah maɗaukakin sarki shine mai suna Assalamu.
فإذا صلى أحدكم.
Idan ɗayanku yana sallah.
فليقل التحيات لله.
To ya ce gaishe-gaishe sun tabbata ga Allah.
والصلوات والطيبات.
Dukkanin salloli da ake yi tun daga al'ummatan farko har zuwa na ƙarshe, duk sallar da ake ta tabbata ga Allah, Allah ake yi wa, da kuma daɗaɗa da kuma kyawawan maganganu waɗanda suke sun dace ga Ubangiji.
السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته.
Aminci ya tabbata gare ka ya wannan annabi mai girma da jin kan Ubangiji da albarkace albarkacensa.
السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين.
Amincin Allah ya tabbata gare mu kuma ya tabbata ga bayin Allah managarta.
فإنكم إذا قلتموها.
Hakika ku idan kuka ce assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina.
أصابت كل عبد لله صالح في السماء والأرض.
To za ta samu dukkan wani bawa Managarci wanda ya kasance a sammai ko a ƙasai, mala'iku ne ko mutane ko aljanu.
نعم. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
Ina shaida babu abin gabata da gaskiya sai Allah, kuma hakika annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ma'aikin Allah ne, bawan Allah ne.
باب الدعاء قبل السلام.
Wannan babi kenan da yake bayanin ana yin addu'a kafin a yi sallama.
حدثنا أبو اليماني قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرنا عروة بن الزبير عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أخبرته أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يدعو في الصلاة.
Hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana yin addu'a cikin sallarsa.
اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر.
Ya Allah, ina neman tsari a gare ka daga azaban nan ta kabari.
وأعوذ بك من فتنة المسيح الدجال.
Ina neman tsari daga gare ka daga fitinan nan ta Dujal abin shafewa albarka. Saboda shi fitinar Dujal idan ya bayyana, hatta wanda yake cikin kabari ma bai tsira daga fitinarsa ba. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake ta gargaɗi mu al'ummarsa, kamar yadda shashin annaba suka dinga gargaɗar da al'ummatansu Dujal da sharrinsu. To amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mu a al'ummarsa Dujal zai bayyana, kuma an haife shi tun a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a unguwar Yahudawa, kamar yadda mun karanta a baya. Kuma idan ya tashi fitowa, a cikin Yahudawan zai fito. Saboda haka duk wannan bala'i da musiba da ake gani daga Yahudawa, masu share masa hanya ne. Idan ya tashi bayyana, a cikinsu zai bayyana. Allah ya kare mu daga sharrinsa.
وأعوذ بك من فتنة المحيا وفتنة الممات.
Muna neman tsari daga gare ka, ko kuma ka ce ina neman tsari daga gare ka daga fitinan nan ta rayuwa. Ita fitinar rayuwa ita ce wannan yanayin da muke a ciki, wanda mutum zai wayi gari ina mumini, ya yammata ina kafiri. Mutumin da zai siyar da addininsa da ɗan abin da bai kai ya kawo ba na duniya, da yawan saɓan Allah, da yawan bayyana da saɓan Allah, to waɗannan abubuwan su ne fitinar rayuwa. Fitinar kuma mutuwa ita ce mutum ya zama bai cika da imani ba. To tun daga nan bala'i da musiba kuma mara ƙarshe zai bayyana. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yake shi ne ya fi kowa sanin menene abin da za ka roƙa, ba ka dinga roƙon ko ga wata kwangila za a bayar can ba, ko kuma kana neman wata hanya, ko kana so za ka sai mota. Duk wannan ba wani abu ba ne. Wannan addu'ar ita ce zuciya addu'ar da za ka yi. Idan ma za ka yi waɗancan addu'o'in, to fara yin waɗannan ya zama su ka gabatar, cikawa da imani, waɗannan addu'o'i na sharrin rayuwa, sharrin mutuwa, azabar kabari, waɗannan su ne in ba Allah ba ba mai maganinsu. Saboda haka ka fara roƙawa kanka, sannan kuma ka ci gaba da roƙon sauran buƙatun da kake da su a gurin Allah.
نعم. اللهم إني أعوذ بك من المأثم والمغرم.
Ya Ubangiji, ina neman tsari daga gare ka da na saba maka, na aikata zunubi, da kuma Allah ka kiyaye ni yawancin bashi.
فقال له قائل.
Sai wani mai magana ya ce da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama:
ما أكثر ما تستعيذ من المغرم.
Mamakin abin yadda ka yawaita neman tsari daga cin bashi. Shi cin bashi wani abu ne na laifi.
فقال.
Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce:
إن الرجل إذا غرم حدث.
Hakika mutum shi dai idan ya ci bashi, to idan ya ga mai binsa bashin nan sai ya masa ƙarya.
فكذب.
Sai ya masa, wato idan zai yi magana sai ya yi ƙarya.
ووعد فأخلف.
Kuma ya yi alƙawarin ga lokacin da zai biya bashin, kuma ya kasa biya, ya saba alƙawari. Shi sa hatta kai ga dan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna shu'umancin bashin a aikace a farko farkon lokaci, sai ya zama idan mutum ya rasu da bashi a kansa sai ce ba zai masa sallah ba saboda ya tsoratar. Sai daga ƙarshe ne kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya sassauta, ya ma ike yin sallah kuma ike umarni da a yi masa sallah saboda a nuna nauyin bashi. Amma kuma yanzu gashi waɗansu hawuridi suke yi, hawuridi suke yi, su shanye mutum, su fuskance shi, a karɓi bashi a gurinsa, a je a magance shi, a yi masa laƙani, a karɓi bashin a gurinsa. In an karɓa a cinye. Idan kuma mutum ya mutu an zo biyan bashi, su kuma magada su ce wannan ruwansa, me yasa da ransa bai biya ba? Su ce su ma gaskiya suna da cikin buƙata, saboda haka su ba san wani bashi ba, kawai su a raba musu gado. Kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi gaskiya. Da yawa wannan bala'in sai alƙalai ne za su sani idan suka je raban gado. Wallahi ba tsoron Allah, ba kunya, su ce su fa a cikin buƙata suke, kawai tun da shi bai biya ba, kawai magana ta wuce, kawai a raba musu gado. Saboda haka idan mutum ya san irin bashin da zai ci, kuma ya dinga yin gaggawa ya biya wa kansa bashi, kada ya mutu bai biya bashin mutane ba. Idan ya mutu ba kowaɗanne magada ne za su biya masa bashi ba.
وعن الزهري قال أخبرني عروة أن عائشة رضي الله عنها قالت:
An rawaito daga Nana Aisha, Allah ya gare ta, ta ce:
سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يستعيذ في صلاته من فتنة الدجال.
Na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana neman tsari daga fitinan nan ta Dujal a cikin sallarsa.
حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا الليث عن يزيد بن أبي حبيب عن أبي الخير عن عبد الله بن عمرو عن أبي بكر الصديق رضي الله عنه أنه قال لرسول الله صلى الله عليه وسلم:
Hakika shi ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama:
علمني دعاء أدعو به في صلاتي.
Ka sanar da ni wata addu'a muhimmiya wata zan dinga yinta a cikin sallata.
قال: قل اللهم إني ظلمت نفسي.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi, ka ce ya Ubangiji, hakika ni na zalunci kaina.
نعم، ظلما كثيرا.
Zalunci mai yawa.
ولا يغفر الذنوب إلا أنت.
Babu mai gafarta zunubai sai kai.
فاغفر لي مغفرة من عندك.
Ya Allah, kai gafara gare ni gafara daga gare ka.
وارحمني.
Kuma ka ji kaina.
إنك أنت الغفور الرحيم.
Hakika ya Ubangiji, ka ne mai yawan gafara, mai yawan jin kai.
باب ما يتخير من الدعاء بعد التشهد.
Babun bayanin abin da ake zaɓi na daga addu'a a cikin tahiya, zaman tahiya na ƙarshe, wanda duk an yi mana bayanin addu'o'i da ake a sujada, to kuma hawaye ana yin addu'ar a zaman tahiya ta ƙarshe.
وليس بواجب.
Amma ba wajibi ba ne, sai idan kana da buƙatar a gurin Allah. Ba ci aka yi dole ba, in kana da buƙata a wurin Allah ka yi, in kuma ba ka da buƙata to sai ka bari.
Wai.
A to don a nuna muhimmanci masu gaggawa, wannan lokaci na istijaba ne, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake nuna mana kada mu sake, kada gaggawa zaka tafi wani abu ya ɗauki hankalinka, ko ka tsaya baka sani ba, ko duk addu'o'in da kake ba an ansa maka ba, sai a nan ɗin za a ansa maka. Idan ba ka yi ba kuma ya zama ka ɓarar da buƙatun naka.
سبحان الله. حدثنا مسدد قال حدثنا عن الأعمش قال حدثني شقيق عن عن عبد الله قال: كنا إذا كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم في الصلاة.
Mun kasance idan muna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin sallah,
قلنا: السلام على الله من عباده.
Sai mu dinga cewa gaisuwa da jinjina aminci ta tabbata ga Allah daga bayansa.
السلام على فلان وفلان.
Aminci ya tabbata ga wani da wani.
فقال النبي صلى الله عليه وسلم:
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce:
لا تقولوا السلام على الله.
Kada ku ce assalamu alallahi.
فإن الله هو السلام.
Saboda Allah shi ne mai suna assalamu, lafiyayye gabarin dukkanin abin da bai dace da shi ba.
ولكن قولوا التحيات لله.
Sai dai ku ce gaishe-gaishe sun tabbata ga Ubangiji.
والصلوات والطيبات.
Da dukkan salloli da ake yi da kuma dukkanin tsarkaka da daɗaɗɗen maganganu waɗanda suka dace ga Ubangiji.
السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته.
Aminci ya tabbata gare ka ya wannan annabi mai girma da rama Allah da albarkatansa.
السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين.
Aminci ya tabbata a gare mu da kuma bayan Allah managarta.
فإنكم إذا قلتم أصاب كل عبد في السماء أو بين السماء والأرض.
Hakika ko idan kuka faɗa ka a cikin sallar takun, to da ta sami dukkanin wani bawa wanda ya kasance a cikin sammai da ƙasai ko kuma a waɗanda suke tsakanin sammai da ƙasai.
أشهد أن لا إله إلا الله.
Ina shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya.
وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
Ina shaida hakika annan Muhammadu sallallahu alaihi wasallama bawan Allah ne, ma'aikin Allah ne.
ثم يتخير من الدعاء أعجبه إليه.
Sannan ya zaɓi addu'ar da yake so wacce take ƙayatar da shi a cikin bukatunsa, amma bayan ya yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Idan mutum ya idar da tahiya, to kuma sai ya salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, sannan kuma ya zama bukatun nasa su ne na ƙarshe.
فيدعو.
Sai ya yi addu'a ya roƙi Allah da su.
باب من لم يمسح جبهته وأنفه حتى صلى.
Babin bayanin sunnar wanda bai goge wani abu daga goshinsa da hancinsa ba idan yana sallah, idan ya yi sujada ya zama wani abu ya makale masa a goshinsa da hancinsa, to ba kasafai akan so mutum ya goge su ya share su ba. An fi so mutum ya bar su in dai ba za su faɗo su cuce shi a idansa ba. Idan za su faɗo su cuce shi a idansa, musamman na goshinsa, to sai ya ɗan karkaɗe kaɗan, saboda wannan abin da ya ɗauko a goshin nasa da hancin nasa aiki suke yi masa a cikin zuciyarsa, suna daɗa koya mutum tsoron Allah, suna daɗa koya mutum ƙasƙantar da kai ga Allah. Saboda haka ba a so mutum ya yi gaggawa sharewa, ya fi so ya bari in ya idar da sallah sannan sai ya goge.
قال أبو عبد الله: رأيت الحميدي يحتج بهذا الحديث ألا يمسح الجبهة في الصلاة.
Ya kasance ina kafa hujja da wannan hadisin da za mu karanta, kada mai sallah ya goge abin da yake a goshinsa da hancinsa
في الصلاة.
A cikin sallah tasa.
حدثنا مسلم بن إبراهيم قال حدثنا هشام عن يحيى عن أبي سلمة قال: سألت أبا سعيد الخدري فقال: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يسجد في الماء والطين.
Na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana yin sajada a cikin ruwa da taɓo, kamar irin wannan yanayin na damuna. Ya dace an yi ruwa kuma masallacin ya yi zuba.
حتى رأيت أثر الطين في جبهته.
An na ga gurbin taɓo a cikin goshinsa sallallahu alaihi wasallama.
باب التسليم.
Babin bayanin wajabcin sallama.
حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا إبراهيم بن سعد قال حدثنا الزهري عن هند بنت الحارث أن أم سلمة رضي الله عنها قالت:
Hakika na Ummu Salama, Allah ya dagare ta, ta ce:
كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا سلم قام النساء.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan ya yi sallama, Ya idar da sallah tasa, to sai mata waɗanda suka halarci sallah to sai su miƙe.
حين يقضي تسليمه.
Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya idar da sallama tasa.
ومكث يسيرا.
Sai ya zauna ɗan lokaci kaɗan.
قبل أن يقوم.
Kafanin ya miƙe ya shiga gida.
قال ابن شهاب.
Ibn Shihabin ya ce,
فأرى والله أعلم أن مكثه لكي ينفذ النساء.
Ina ganin, amma fa Allah ne masani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance ina yin wannan zaman ne don ya zama mata sun wuce sun yi gaba.
قبل أن يدركهن من انصرف من القوم.
Tun gabanin waɗanda suka idar da sallah daga mazaje ya zama sun tarar da su.
باب يسلم حين يسلم الإمام.
Wannan babu kenan da yake bayanin mai bin liman sallah zai yi sallama ne a lokacin da liman ya yi sallama daga sallah tasa.
وكان ابن عمر رضي الله عنهما يستحب إذا سلم الإمام أن يسلم من خلفه.
Abdullahi bin Umar ya kasance yana son idan sai liman ya yi sallama sannan masu bin sa sallah za su yi sallama.
حدثنا حبان بن موسى قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا معمر عن الزهري عن محمود بن الربيع عن عتبان قال صلينا مع النبي صلى الله عليه وسلم.
Mun sallah tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama.
فسلمنا حين سلم.
Sai muka yi sallama a lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi sallama.
باب من لم يرد السلام على الإمام.
Wannan babi kenan da yake bayanin halaccin ba lallai ne dole ne idan liman ya yi sallama ka amsa masa sallama ba ko kuma ka yi masa da sallama ba.
واكتفى بتسليم الصلاة.
Kuma ya gamsu ya wadatu da sallama da ita farko ta fitarsa daga cikin sallah.
حدثنا عبدان قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا معمر عن الزهري قال أخبرني محمود بن الربيع وزعم أنه عقل رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Mahmud bin Rabi ya bani labari kuma yana cewa hakika shi ya kiyaye da hankalinsa lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
وأقل مجة مجة من دلو كان في دارهم.
Wani ruwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya fesa masa a fuskarsa, wanda ya kurɓi wannan ruwan daga wani wato guga wanda ake ɗebo ruwa a cikin rijiyar gidansu, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kurkure bakinsa. Da ya kurkure bakin nasa sai ya fesa masa shi a fuska ta sa dan gata.
قال سمعت عتبان بن مالك الأنصاري ثم أحد بني سالم قال كنت أصلي لقومي بني سالم.
Ya ce na ji Itban Malikin Al'ansari, sannan kuma ɗaya daga cikin 'ya'yan Bani Salimin, ya ce na kasance na ya mutane limancin sallah a cikin ƙabilar Bani Salimin.
فأتيت النبي صلى الله عليه وسلم.
Sai na zo wa Annabi sallallahu alaihi wasallama.
فقلت إني أنكرت بصري.
Ya ce haƙiƙa shi yana da larurar gani.
وإن السيولة تهول بيني وبين مسجد قومي.
Haƙiƙa ambaliyar ruwa tana karewa tsakanina da tsakanin masallacin mutane na.
فلو وددت أنك جئت فصليت في بيتي مكانا أتخذه مسجدا.
Ina burin ya ma'aikin Allah, ina ma za ka zo gidana ka yi sallah a cikin gidana don in riƙi wannan gurin masallaci.
فقال أفعل إن شاء الله.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce zan zo in Allah ya yarda.
فغدا علي رسول الله صلى الله عليه وسلم وأبو بكر معه.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi min sammakon zuwa tare da sayyidina Abubakar tare da shi.
بعد ما اشتد النهار.
Bayan hantsi ya ɗaga.
فاستأذن النبي صلى الله عليه وسلم.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nemi izinin shigowa.
فأذنت له.
Sai ne izini gare shi.
فلم يجلس حتى قال أين تحب أن أصلي من بيتك؟
Annabi sallallahu alaihi wasallama bai zauna ba har sai da ya ce a ina kake son maka sallah a cikin gidan naka?
فأشار إليه من المكان الذي أحب أن يصلي فيه.
Sai ya nuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gurin da ike so ya yi masa sallah a cikinsa.
فقام فصففنا خلفه.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya miƙe ya tada sallah, mu kuma sai muka yi sau sau a bayansa.
ثم سلم وسلمنا حين سلم.
Sannan bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya idar da wannan nafilar da ta wato ta walaha, ya yi sallama, sannan mu ma muka yi sallama.
باب الذكر بعد الصلاة.
Wannan babi kenan da yake bayanin sunnar yin zikirin lahi bayan kowace sallah.
حدثنا إسحاق بن نصر قال حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا ابن جريج قال أخبرني عمرو أن أبا معبد مولى ابن عباس أخبره أن ابن عباس رضي الله عنهما أخبره أن رفع الصوت بالذكر حين ينصرف الناس من المكتوبة.
Hakika ɗaga sauti da zikirin Allah a lokacin da aka idar mutane suka idar da sallah farilla.
نعم، كان على عهد النبي صلى الله عليه وسلم.
Wannan aiki ne da ya kasance ana yin sa a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk sallalonan guda biyar idan aka idar da su, to sai an kafa halkar zikiri, sai an yi zikiri. Saboda haka alhamdulillah, duk abin da aka ga muna yi to koyi ne da kwaikwayo da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
وقال ابن
Kaga ai muna ma takaitawa. Kaga ana da yin sallar asubahi, idan aka idan ana zikirin asuba. Sallar azhur da la'asar su ma akan samu wani ɗan lokaci shashi mutane sukan zauna suna yin zikirin, amma abin da isa ba a gane cewa ana yi saboda lokaci ne da mafi yawan mutane sun fita hada-hada ta wajen neman abinci. Amma idan aka dawo gida bayan sallar magariba ana zikiri, bayan sallar isha ana yin zikiri. Wannan duk sunnoni ne daga cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a tare a haɗu a yi zikirin lahi.
وقال ابن عباس.
Abdullahi bin Abbas ya ce,
كنت أعلم إذا انصرفوا بذلك إذا سمعته.
Ya ce taka ike ganewa ya makara bai samu sallah ba idan ya ji an masallaci ya gurme ya gume kuma ina amsa kowa da ambatan Allah, duk garin Madina sai an je wannan zikirin. Ya ce ta yake ganewa ce an idar da sallah.
حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان قال حدثنا عمرو قال أخبرني أبو معبد عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: كنت أعرف انقضاء صلاة النبي صلى الله عليه وسلم بالتكبير.
Na kasance ina gane idar da sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kabarbarin da ake ɗauka, ake ɗaga sauti ake na Allahu akbar.
قال علي: حدثنا سفيان عن عمرو قال: كان أبو معبد أصدق موالي ابن عباس. قال علي: واسمه نافذ. حدثنا محمد بن أبي بكر قال حدثنا معتمر عن عبيد الله عن سمي عن أبي صالح عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: جاء الفقراء إلى النبي صلى الله عليه وسلم.
Fuqara'ul muslimina, wato su ne mabukata zuwa Allah, ba wai na talauci ba, na nema a gurin Allah. Saboda su waɗannan fuqara'un da ake faɗa ba sa zuwa gurin kowa, kuma ba sa neman kowa a gurin kowa. Suna nan sun tare ga wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. In ya ba su sun samu, in ma bai ba su ba sun samu. To su ne suka zo suka kawo kuka wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ba dan kwaɗayin wai dan su abin da za su samu ba, a'a, dan kwaɗayin yan uwansu suna nema fasi musu zara waɗanda suke cikin wadata. Shi yasa suka zo suka kawo kuka wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
فقالوا: ذهب أهل الدثور من الأموال بالدرجات الأولى.
Suka ce ma'abota dukiyoyi masu yawa sun tafi da darajoji maɗaukaka Da kuma ni'ima tabbatacciya.
والنعيم المقيم. يصلون كما نصلي.
Suna yin sallah kamar yadda muke yin sallah.
ويصومون كما نصوم.
Kuma suna yin azumi kamar yadda muke yin azumi.
ولهم فضل أموال يحجون بها.
Kuma suna da kingin dukiyoyi Waɗanda suke tafiya da ita, abin da ake cewa da kingi shine ba uwar kuɗin ba, ba kuma kacokan a ɗauke riba ba, a abin da yake wani abu ne ragowa a cikin dukiyar, wanda ya ragu a cikin dukiyar har ya kai ga za a iya biya a je hajji, za a biya a je umra da shi, za a biya waɗansu mutanen masu je hajji. Ba taɓa uwar kuɗi ba, kuma ba ƙwarta ne riba aka yi gaba ɗayanta ba. Shine ake cewa kingi.
نعم. ويعتمرون.
Kuma suna zuwa umra.
ويجاهدون.
Kuma suna tafiya yaƙi don ɗaukaka addinin Allah.
ويتصدقون.
Waɗansu ma su ɗauki nauyin yaƙin ma gaba ɗaya. Kuma suna yin sadaka.
قال: ألا أحدثكم بما إن أخذتم أدركتم من سبقكم؟
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya rarrashe su, ya ce ba na zantar da ku hadisi wanda idan kuka yi riko da shi kuka aikata za ku riski waɗanda suka wuce gabaninku ba?
ولم يدرككم أحد بعدكم.
Kuma waɗanda suke bayanku ba za su zo su tarar da ku ba.
وكنتم خير من أنتم بين ظهرانيه.
Kuma kun fi kowa waɗanda kuke a tsakaninsu.
إلا من عمل مثله.
Sai wanda iji shi ma ya aikata irin wannan aikin.
تسبحون.
Ku ce subhanallahi.
وتحمدون.
Kuma ku ce alhamdulillahi.
وتكبرون.
Kuma ku ce Allahu akbar.
خلف كل صلاة.
Bayan kowace sallah.
33.
So 33 uku.
فاختلفنا بيننا.
Sai muka yi saɓani akan adadin a tsakaninmu.
فقال بعضنا.
Sai shashin mu ya ce,
نسبح 33.
Za mu ce subhanallahi ne 33.
ونحمد 33.
Kuma mu ce alhamdulillahi 33.
ونكبر 34.
Kuma mu ce Allahu akbar so 34, ba 33 ba. Anan suka yi saɓani.
فرجعت إليه.
Sai na koma wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
وقال: تقول سبحان الله والحمد لله والله أكبر.
Ya ce to abin da za a yi don gudun ma kada a samu saɓani a wajen adadin, ka ce subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar.
حتى يكون منهن كلهن 33.
Ya ce idan ka haɗe su, to sai ya zama kana yin 33, kowane ka yi sau 33 kenan. Wannan kuma shine tushen wuridin shehunan ɗariƙa, shine uwa, shine uba, shine asali. Daga nan aka samo wuridin ɗariƙa. Annabi sallallahu alaihi wasallama shine ya fara baiwa sahabansa wurin ɗariƙa, ana cewa ɗariƙa muhammadiyya. Wannan waɗansu kuma suna kiransa ɗariƙa fadimiyya, saboda ya ba ‘yarsa na Fadima alaihi salatu wasalam wannan adadin. Ko da yake ita wanda aka bata daban a lokacin da za ta je za a yi kwanta, kuma ya bata ne a lokacin da ta kai kukan yawan aiki da yi mata yawa. To ya zama wannan asiri da wannan sirri, idan mata suka riƙe shi, to shi kuma yana zo musu sauƙi, duk wani nauyin aikin gida da yake a ƙirjinsu sai Allah ya ɗauke musu. Irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba ‘yarsa na Fadima, to duka mata, in dai mata suna kukan yawan aiki a cikin gida da wahalarsa, ka ba su wannan wuridin da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ba ‘yarsa, za su ji ma sun yi shi ba tare da ma sun ji wani nauyin komai ba. Amma shi wannan na bayan kowace sallah, to shi kuma bayan kowace sallah ana yin sa wuridi, sai ka gama da shi, sannan kuma za ka yi wuridin shehi ko wuridin ɗariƙa. Amma gabanin ba kai wannan ba, to wuridin ɗariƙa ba zai sami shiga ba, sai ka sa asali, ka sa tushe, sannan kuma shi kenan sai in ka ɗora na shehinka sai ya hau, sai ya miƙe. Kuma shi wannan wuridi fa, musamman na Ƙadiriya, duk da ake ci ake ta kace na ce, in aka ce wannan ba ƙadiri ne ko kuma wuridin Ƙadiriya, ba wani abu ne wuridin Ƙadiriya ba. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Bayan salati 10 ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan kuma Shehu Abdulkadir, Allah ya dagare shi, ya kafa shi ne akan faɗin Allah maɗaukakin sarki, fa'alam annahu la ilaha illallah, da kuma faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, afdal ma qultu wa ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illallah. To saboda haka sai su shehunan ɗariƙa, tunda ina magana ne akan shehunan Shehu Abdulkadir Jilani, sai ga to tunda mafificin abin da annaba suka faɗa shine la ilaha illallah, mafificin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa shine la ilaha illallah, ya ce to ku ƴaƴana muridaina, na ba ku la ilaha illallah 166. In kai salati 10 ga Annabi, ka yi la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, ka zo kan 100 a carbinka, sai ka ce Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Sai ka sake tafiya la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, sai ka yi 66, nan ma sai ka ce Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Idan kai wannan ka zama baƙadiri kuma ka zama ɗan Ƙadiriya. Shi kenan, ita ce ɗariƙar Ƙadiriya. Banda wannan, duk wani wanda ya ce da kai akwai wani abu saɓanin wannan, to ba Ƙadiriya ba ce. Ita Ƙadiriya an ɗora ta ne akan Alƙur'ani, an ɗora ta ne akan hadisi. Abin da ya kauce wa Alƙur'ani, ya kauce wa hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to ba Ƙadiriya ba ce. Ko kuma kai baka fahimta ba. Idan baka fahimta ba, zo wajen Ƙadirawa ko gwangwanin masallacin baƙadire ne ka tambaye shi, to zai baka wannan amsar. Dan a Ƙadiriya ba jahili.
الحمد لله. نعم. حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا سفيان عن عبد الملك بن عمير عن وراد كاتب المغيرة بن شعبة قال: أملى علي المغيرة بن شعبة في كتاب إلى معاوية.
Mugirar bin Shubata ya yi min shibta ta rubuta takarda, Allah ya da a gare shi. Wato idan aka ce shibta, wato kana faɗa ana rubutawa, ba shibta ta zamani ba. Aka ce shibta kamar wani abu mai kama da ƙarya-ƙarya. To idan aka ce shibta, ana nufin kana faɗa ana rubutawa.
أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقول في دبر كل صلاة مكتوبة.
Hakika Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana faɗa a bayan kowace sallar farilla.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Babu abin bauta da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake ba shi da abokin tarayya.
له الملك وله الحمد.
Mulki na gare shi, godiya ta tabbata gare shi.
وهو على كل شيء قدير.
Allah mai iko ne akan dukkanin komai.
اللهم لا مانع لما أعطيت.
Ya Allah, ba mai hana duk wanda ka bayawa.
ولا معطي لما منعت.
Wanda kuma kana shi, to babu wani wanda isa ya bashi.
ولا ينفع ذا الجد منك الجد.
Ƙoƙarin mai ƙoƙari ba zai amfane shi ba sai dai taimakonka.
وقال شعبة عن عبد الملك بهذا، وعن الحكم عن القاسم بن مخيمرة عن وراد بهذا، وقال الحسن: جد جنان.
Ma'anarsa wadata. Duk wanda ba wanda zai wadata wani sai wanda ka wadata shi.
الحمد لله.